Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe haka so yake kashi na uku. A lokacin Farida ta ɗago tare da faɗin, "Wa alaikum assalam. Yallaɓai, me za a baka?" Rasa bakin magana yayi, ya tsaya kallon ta kawai. Gajiya ta yi da shirin ta ce, "Yallaɓai, me za a baka? Dare na yi, ina son tafiya gida." Oga Hamis ya ɗago ya kalle su yana, "Oh, Farida, tashi ki je, dare kam yayi, na ƙarasa sallamar su." Cikin sauri Fuad ya ce, "Maganin ciwon kai za a bani." Farida ta miƙa masa, ya miƙo mata wata da gargajajiyar ₦100 da ya karɓa a wajen Ado driver. Duba masa canji ta ta bashi, sannan ta yi wa Oga Hamis sallama. Kusan a tare suka fita. Shi dai ido Fuad na kan Farida ya kasa ɗaukewa. Ji yake har cikin ran shi ko mai ta burge shi take yi. Koma mota yi da sauri tare da faɗawa Ado ya bi Napep ɗin da Farida ta shiga har su ga inda za ta. Haka kuwa suka dinga lulukawa cikin wata unguwa da kai ka ce karkara ce. Gidajen wajen abin tausayi ne, bare kuma mutanen ciki. Farida ko da bata san ma ana yi ba, hankalinta kwance ta sauka a Napep tare da biyan mai Napep ɗin ta shiga gida. Kallon gidan yayi cike da mamaki, nan da nan ya ji tausayin Farida ya kama shi sosai. Ashe daman a nan take rayuwa, lallai akwai talakawa a duniya. Duk da kasancewar tana rayuwa a ƙasƙantaccen waje, amma ba za ka taɓa fahimta ba, domin fuskarta a kullum fal tare da walwala cike da farin ciki. Fuad ya kalli Ado tare da faɗin, "Malam Ado, a taimaka min da bayani game da yarinyar da ta shiga gidan nan. Ina son bayani game da ita." Nan take kuwa Malam Ado ya ce, "An gama yallaɓai. Ka koma mota, insha Allah cikin minti 5 zan samu ma duk abin da kake da buƙata." Fuad ya koma mota yana ta sake-sake kala-kala a ran shi. In dai haka ne, wasu talakawan sun fi masu kuɗi rayuwa cikin farin ciki da walwala. A cikin ran shi yake jin da zai samu wannan damar ya rayu kamar kowa, ya yi abokai kamar kowa, shi ma an ga walwala a fuskar shi kamar kowa. Amma ta ina, ko in ce ta yaya? Ado ba inda ya nufa sai wajen wani mai shayi da ke gefen gidan su Farida, ya samu abin da yake so kuwa yadda ya kamata. Hakan ya sa shi dawowa cikin ƙanƙanin lokaci. Kan ya gama zama, Fuad ya ce, "Ya dai, fatan ka samo min komai yadda ya dace." Ado ya ce, "Eto, kusan haka ne yallaɓai. Sunanta Farida. Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa. Ita ce ‘yarsa ta fari, sannan ƙanwarta. Ta yi karatun sakandare ta kammala. Yanzu abinci mahaifiyarsu ke saidawa a cikin gida. Ita kuma tana aikin saida magani a wani chemist. A cewar shi dai, yarinyar tana da matuƙar hankali da nutsuwa, ga tausayi, kyauta tare da sadaka. Ko kaɗan abin duniya bai rufe mata ido ba. Duk da kasancewar attajirai da 'ya'yan masu kuɗi na binta, amma ko kaɗan ba sa gabanta, kuma ba ta taɓa bi ta kansu. Kasancewa kyakkyawa baya gabanta. Mutuncinta da darajarta na 'ya mace ya fiye mata komai, kamar yadda mahaifinsu ke yawan faɗa musu a kullum cikin nasiharsa." Fuad ya ce, "Masha Allah." Ado ya katse shi da faɗin, "Yallaɓai, akwai matsala guda ɗaya fa amma. Babu wanda yarinyar ta tsana a duniya fiye da masu arziki. Gaba ɗaya kallon kuɗin goro take yi musu, kan cewa ba su da adalci tare da tausayin talakawa. Musamman su da sanadin rashin taimakon masu kuɗi ne ya sa rashin mahaifinsu. Duk da kasancewar babu wanda zai ƙara kwana a duniya in kwanan shi ya ƙare, amma da sanadin wulaƙanta su da aka yi." Fuad ya shiru can kuma ya ce, "Wannan ba wata matsala ba ce insha Allah." Ado ya ƙara da, "Labari mai daɗi ranka ya daɗe, ba ta da wanda take da burin gani a rayuwarta fiye da Yarima Fuad. Tunda ta ji labarin kana son talakawa kuma kana taimakon su kake burge ta." Wani hamshakin murmushi Fuad ya yi tare da faɗin, "Ba komai, yanzu mu koma fada, kada mai martaba ya neme ni." Nan take kowa suka juya gida. Washe gari, Hajiya Karama ce zaune da Fahad a ɗaki, duban shi ta ce, "Ni fa Fahad, wani lokacin kana bani mamaki, kana abu kamar ba ni ce mahaifiyarka ba. Tabbas ina so ka bi ta wata hanyar, ka san inda za ka bi Fadila ta soka, ko ma ta yaya ne. Ina da tabbacin Alhaji ba zai mata dole ba, don haka ina so ka yi abu kamar namiji, in ma kyan ne kana da shi. Ban ga ta inda Fuad ya fi ka ba, ta wani ɓangaren ma na san za ka fi burge ta, tunda shi wancan me ya sani, magana ma ba sosai yake yi ba.
Bari ya san kalaman da zai yi ma budurwa, ina ya ga hanyar da zai bi don shawo hankalinta. Fat ya kalle ta da dariya, "Hu hu hu, Hajiya ta, wallahi kanki yana ja. Kuma fa haka ne, wancan ai kawai sunan mutum ne yake amsawa, domin muna mutum ne ba mutum ba. Ko da yana son ta ma ba iya faɗa zai yi ba. Hankali kwance zan sace zuciyarta. In na so ma a yau ɗin nan." Hajiya ƙarama ta tashi tana zagaye ɗakin, "Yauwa, in ka mun wannan, sauran aikin ka bar shi a wajena. Amman kan ka tafi, ga turare can ka fesa a jikinka, ka tabbatar da ta sheƙa koya ne, daga nan an gama batun." Fadi ya ƙara sheƙewa da dariya, "An gama sarauniyar hajiyata, yanzu bara ma ki ga zan tsara yadda za a yi mu haɗu yau." Fita ya cikin sauri ya sa aka yi masa binciken inda Fadila za ta kasance a weekend. Dama takan fita wajen shaƙatawa da ƙawayenta duk sati. Ba ɓata lokaci kuwa ya samu bayanan komai, nan take fara shirin haɗuwarsa da Fadila. Kwalliya ta taɓa cikin abaya finkalo mai adon baƙi tare da stone gold, takalminta baƙi, jakarta ma haka. Ba ƙaramin kyau Fadila ta ba, tsayawa ta a madubi tana kallon kanta. "Yanzu dan Allah me ya rage ni da har Fu'ad ba zai so ni ba? A tunanina na cika cikakkiyar macen da kowa zai yi burin aure." Ni ko na ce mahaifinki dai na da arzikin da kowa zai iya burin aurenki. Ta ci gaba da magana. "Ko ta ina ko ta yaya, wallahi na rantse da Allah Fu'ad sai ka so ni. Ba zan taɓa zubar da ƙwallata a banza ba." Tana cikin maganganun nan ne wasu 'yan mata biyu suka shigo, su ma ɗin a bayar ce a jikinsu. Ɗaya ta sa blue, ɗayar kuma purple. Rumaisa ce ta fara magana, wadda ake kira da Rumi. "Haba Fadila, muna ta jiran kifa." Fadila ta juyo tare da faɗin, "Na gama, mu je." Mary ta ce, "Anya kuwa lafiya? Tun shekaran jiya fa ina lura da yanayin gimbiyar ya sauya." Fadila ta yi shiru kawai suka fita. Sai da suka shiga mota kafin Fadila ta ce, "Rumi, Mary, wallahi ina son Yarima Fuad. Ashe haka so yake? Gaba ɗaya tun da na gan shi na kasa sukuni. Zuciyata banda labarinsa babu abin da take kamun." Rumi ta yi dariya. "To me abin damuwa a nan? Abin da dama ya kasance mallakinki, don kin so shi, ai ba wata matsala ba ce." Fadila ta ce, "Amma shi ban ga alamun so na a tattare da shi ba ko kaɗan." Mary ta ce, "Wannan ce damuwarki? An gama gimbiyarmu. Kamar Fu'ad ya so ki fiye da yadda kike son shi ma insha Allah." Da wannan batun suka ƙarasa wajen, banda murmushi babu abin da ke bayyana a fuskar Fadila, wanda ni dai ban ji me suke faɗa mata ba da har ya sanya ta farin ciki. Fahad kuna ganin isowarsu ya ƙara bunka turaren da hajiyarsa ta bashi. Cike da ƙasaita ya fito a motar tare da nufar inda su Fadila suke. Kamshin turarensa ne ya fara dukan hancin Fadila da ya saurin sa ta ɗagowa ta kalle shi. Wani hamshakin tsaki ta saki tare da faɗin, "Dalla wai me haka? Wannan wani irin turare ne mai wari?" Ta ƙarasa faɗa tana toshe hanci tare da saurin tashi. Tsayawa Fahad ya yi cike da takaici, ƙoƙarin ɗaga hannu ya yi domin marinta, nan da nan ta riƙe masa hannun tare da danna masa marin kan ya kai mata. Suman tsaye ya yi yana mai mamaki cike da takaici, shi wai yau mace ke mari. Maganar turare kuma tabbas turaren shi baya wari illa ƙamshi. Shin wannan wace irin yarinya ce? Sake masa hannu ta yi tare da kallon shi sama da ƙasa cikin yanayin wulaƙanci, ta ƙara sake wani hamshakin tsakin kafin ta duba ƙawayen nata. Ba tare da ta ce musu komai ba ta fara tafiyarta. Kasancewar sun san halinta ya sa ko tanka mata basi ba, bin bayan ta kawai suka yi kamar jeloli. Fahad kuwa har yanzu mamaki ne falcin ransa, ji yake tamkar ya je ya sa a daka masa ita. Shin wai ta ma san wai shi waye kuwa? Tabbas ga dukkan alamu bata san shi ba. Ko da yake wannan yarinyar ga yanayin ta koma waye za ta iya yi masa fitsara, amma ba shakka sai na koya mata darasi. Abin da yake ta labartawa kenan a ran shi, kasancewar daga shi sai direba suka fito ba tare da masu tsaro ba. Fadila kuwa tuni ta shige mota tana bambamin masifa. "Ni na fara gajiya da wannan rayuwar. Haba, a ce ba dama mutum ya fita sai maza su fara bin sa." Rumi ta ce, "Tsaya gimbiyar mu, in ce biki san shi wannan ɗin wane ne ba ko?" Cikin fushi ta ce, "Waye shi kuwa banda banza?" Rumi ta murmushi. "To wannan sunan shi Fahad, ƙanin mijin Yariman ki ne Fuad."
Gaban Fadila ne ya yi saurin faɗuwa tana, "Don Allah Rumi, kin san ba na son wasa. Shi ne ba ku faɗa min tun a lokacin ba?" Rumi ta ce, "Ta ya za mu sanar da ke bacin baki ba mu damar hakan ba? Kuma ni a zatona ma Yarima Fu'ad ne ya aiko shi gunki." Cikin sauri Fadila ta buɗe ƙofar motar, fara zuro ido ta yi ko za ta ga Fahad, amma ba shi babu labarinsa, ga dukkan alamu ya bar wajen. Dafa kanta ta yi cike da takaici tana Allah wadai da irin halinta. Gaba ɗaya jikin Fadila ya yi sanyi, garin wulaƙanci yau ta wulaƙanta wanda zai dame ta. Banda sake-sake babu abin da take a ranta. Fahad kuwa tuni ya shige mota. Zuciyarsa banda zafi da ƙunar abin da Fadila ta mai babu abin da yake ji. Kwatsam kamar an ce kalli gefensa, kamar an ƙara zaburarsa ya ƙara juyawa da kyau, kallonta kawai yake ba ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya ta gama tafiya da shi. Farida ce ke tafiya gefen titi tana ƙoƙarin zuwa kemis. A zuciyarsa yake faɗin, "Alhamdulillah, wallahi irin wannan nake so. Ni kan me zan yi ma da waccan baƙar koɗaɗɗiya?" Kan ya ankara, Farida ta zo ta tsallaka titi, wani mai nafef ya sha gabanta. Kan Fahad ya waiga, ba Farida ba labarinta. Wani irin tsakin takaici ya saki, a zahiri yake faɗin, "Ko ma wace ce, ko ‘yar wane ne, ko a ina take, tabbas sai wannan ta zama mallaki na." Da haka suka ƙarasa gida, a biya ma Fahad biyu, ga na Fadila ga Farida. Yana komawa gida cikin zafin rai yake sanar da Hajiya Ƙarama abin da Fadila ta mai. "Hajiya, ni wallahi ba zan juri wannan wulaƙancin ba. Tabbas sai na ɗau mataki. Baki ga yarinyar ba fa. Ni san ma ba ta yi kalar tsarin macen da nake son aure ba. Wallahi ba na son ta, kuma tabbas sai na ɗauki mataki a kanta." Da sauri Hajiya Ƙarama ta dakatar da Fahad, "Haba, haba Fahad. Kar ka maido min aiki da muradi na baya mana. Me dan ta wulaƙanta ka ta mare ka? Damuwar ɗaya ce kawai, ta soka. In ta soka duk wannan ba matsala ba ce. Tabbas ni da kaina na ma wannan alƙawarin. Fadila ta shigo gidanmu sai mun wulaƙanta ta, mun tozarta ta fiye da yadda kake tsammani. Amma kafin nan ta shigo gidan nan mu cika burinmu." Fahad ya ce, "Haba Hajiya, wani irin buri ne wannan da har sai an wulaƙanta ni?" Matsowa ta yi tare da janyo ɗan nata jikinta tana, "Fahad, don Allah ka bani haɗin kai. Wannan duk abin da nake yi don kai nake, domin ka samu rayuwa mai inganci. Ina matuƙar buƙatar haɗin kanka. Tabbas in wannan burin nawa ya cika, sai ka fi kowa jin daɗi. Ban damu da farin ciki na ba ma, bare na wasu. Farin cikinka da walwalarka shine kan gaba fiye da na kowa. Ko da kaf duniya za su zub da ƙwalla, in dai kai zan ga murmushi a fuskarka, tabbas burina ya gama cika. Fahad, ka sani zan iya komai a kanka." Fahad ya yi murmushi, "Ni na sani Hajiyata, kuma ba zan baki kunya ba insha Allah. Duk yadda za a yi sai Fadila ta so ni, ko ma ta wacce hanya ce tabbas. Yawa yaron kirki, na san za ka iya abin da ya fi hakan ma," cewar Hajiya Ƙarama. Haka suka ci gaba da hira tare da tunanin yadda za su ci gaba da ɓullowa lamuran. Fuad ne zaune gaban Hajiya Babba. "Fuad, ina matuƙar alfahari da samun ɗa kamar ka a rayuwa. Ina fatan rayuwarka ta dawwama a haka har ƙarshen numfashinka. Bana ce kana son Fadila ba, kuma bana ce ba ka so ba. Amma tabbas biyayya ga iyaye na da matuƙar muhimmanci. Ka ci gaba, kada ka fasa." Fahad ya murmushi tare da faɗin, "Insha Allah Hajiyata." Albarka sosai Hajiya Babba ta sa ɗan nata tare da yi masa nasiha. Fuad na ta neman hanyar fita, amma ba dama, mai martaba ya kafa ya tsare. Wata dabara ce ta zo mishi, ya ɗau takarda tare da ƙara yin rubutu kamar ranar nan, "Kina burge ni." Ya ba Ado direba ya je ya ajiye jikin ƙofar kemis ɗin. Duk da bai fita ganin Farida ba, amma saƙon takardar nan ya sa shi farin ciki. Haka kuwa aka yi, Farida na zuwa ta tarar da takardar. Kamar ran nan dai, murmushi ne kawai ya bayyana a fuskarta, kamshin turaren da ke jikin takardar ta sheƙa tare da numfasawa, kan ta saka takardar a cikin jakarta. Fahad na kwance yana tunanin yadda zai ɓullo lamuransa. Na farko dai bai son ɓacin ransa, na biyu yana son Farida, sannan na uku Fadila. Yaya zai yi? Kiran da aka ce mai martaba na yi mishi ne ya tsayar da shi kan wannan nazarin da bai san mafita ba. Yana zuwa mai martaba ya sanar da shi cewa akwai buƙatar ya je ya ga Fadila yau. Cikin ransa sam bai ji daɗi ba, Amma a zahiri murmushi. Ado direba ne ya ɗauke shi suka nufi gidansu Fadila. Daɗin tana sanar da ita Fuad na hanya, nan da nan ta fara shiri, tsabar zumuɗi zama te a falon tana jiran isowar abincin ruhinta. Yana shiga wani takaici ne ya sarƙafe Fuad a zuciya, kallo ɗaya ya mata sannan ya yi gargawar kawar da kai. A cikin zuciyar shi kuwa wani gajeren tsaki ya saki. Can gefe ya zauna da murmushi ta taso tare da nufowa gare shi. Zama ta yi dab da shi, ya yi saurin matsawa tare da ƙara kawar da kanshi. Murmushi ta sake tana, "Honey, ba ka son kallo na ma? Laifin mene haka ne wai? Zan iya jurar komai, amma ban da rashin kulawarka gare ni. Ko yaya ne ya kasance ina samun kulawa daga gare ka, please." Shiru Fuad yayi ba tare da ya ce komai ba, ƙara matsowa ta yi dab da shi, jikinsu na gogar juna. Karab ta riƙe hannun shi tana faɗin, "I love you, Fuad, I really really love you. Dan Allah ka yarda da ni. Kada ka ce ba ka so na ko da wasa ne, please. Ka min wannan alfarmar. Ko me kake so zan yi wallahi. Whatever, in dai hakan zai faranta maka kuma ka so ni." Gaba ɗaya ta gama sakarwa Fuad jiki da irin riƙon da ta yi mai. Ƙoƙarin janye jikin shi daga kusa da ita yayi, sannan yayi saurin fusge hannun shi daga nata. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.